Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 13. Ban san me ya faru ba sai ga babanmu ya shigo ran shaɓace. A raina an ce waɗannan mutanen. Ruwa in ɗauko mishi tare da zama ina kallon shi don innar mu ta fita zuwa gidansu. Sauke ajiyar zuciya yi sannan ya kalle ni ya ce, Me yasa kika sallami Dr. Alman? Ba ki son shi, aka sake ci gaba da zama, aka zaki zauna mu yi ta kallon ki?" Ya tambaye ni a raunane. Sun koyar da kai na yi ina tuna abin da na rasa, wanda na san duk ɗa namijin da ya aure ni sai ya tambaya ina na kai mishi tukuicin auren shi. Baba, ni fa bana son shi, kawai ya gane mana. Shiru yayi bai kuma ce min komai ba. Dr. Batura POV. Yana gama hada kayan shi, kallon wayar shi yayi cikin damuwa, saka wayar yayi a haka bayan ya kashe baki ɗaya sannan ya fito daga cikin. Dubana sai kuka take dan tana tsaye a bakin ƙofar shi. Karɓar jakar shi Daniel yayi suka ci gaba da sauka. Har ƙasa suka sauko. Mamma ta kalle shi cikin kuka ta ce, "Sun zaka tafi ka ci gaba da tsare addinin mu." Gyaɗa kai yayi. Sannan ya je gaban Bishop Yohana Chibok ya durƙusa. "Lord, ga yaronmu, albarkar kai sauka a kan shi. Yesu, zai tafi cikin salama da aminci, ɗan ruhinka ka tsare mana shi. Yesu, ba mu yi abin da zai zama na da na sani ba. Yesu, tun farko muka baka hadaya hadaya ga soyayyar mu. Oh Lord, give him a good moment in the world. Jesus, mention our son to be a great man in the world. God, don't let any destiny to come to him. We shall sacrifice our happiness for him in the name of Jesus Christ. Father, may all your blessing guide our son. Lord, protect my son from any bad destiny. My Lord, I'm hypocrite oath. I will sacrifice everything to protect him from any bad moments. Amen." Suka ce baki ɗaya. Har zai miƙe da bana ta ce, "Jesus Christ, close Abraham eyes, don't let him look any lady." Tausayi ta bashi ina miƙewa ya rungume ta yana murmushi. "Idan auren wata mace bayan ke is my destiny, baki da abin da zaki sai addu'a." Janye ta yi sannan ya nufi inda mamma take ya je ya rungume ta. Fita suka yi har da Joel. Rungume shi da bana ta yi tana sauke wasu hawaye masu zafi ta ce, "I love you da duk zuciyata, na gode." Sannan ya shiga mota. Kallon Joel ya yi suka sake murmushi wa junansu kafin suka bar gidan cike da kewar juna. Deeply inside, Dakta yana jin so sad akan rashin haɗuwarsu da Husna, bata babu yadda ya iya tunda har ya bar Bauchi sai da ya koma ƙofar bank ɗin ko zai ganta. Safe trip BYC. Husna POV. Wato idan kana son ganin bakin ciki to shiga inda babu ilimi. Yau Kulwa ta tashi da ciwon haihuwa don yarinyar kafirin taurin kai ne da ita, tana wannan halin ta zo gidanmu. Tsaya daga bakin ƙofar shiga ta ce, "Ma'ulle?" Ina ɗaki na ɗaga labule, Maryam tana cikin kicin. "Shigo mana." Da ƙyar take ɗaga kafarta ga ruwan haihuwa da ke binta. Na ce, "Ke lafiya? Baki san baki da lafiya ba?" "Ai na sani, shi yasa na zo ki duba ni." Shiru na yi ina tuna ko ina hand glove da ke mun yi ita a cikin asibiti. Duba wata jakata na yi na ga babu. Tashi na yi na ɗauki biro da takarda na rubuta komai da zan buƙata na fito waje zan ba wa Mubarak ya so. Sai ga mijin Kulwa da Baba Yawala ana surfa bala'i. Mijin Kulwa na cewa, "Idan kaga wata tsohuwa ta taba min mata sai na harba ƙeyarta, har da kai kuwa. Don haka Husna ce za ta duba min ita." Shi ma cikin arzuka ya ce, "Wallahi karuwa ba ta taba min ya, idan kuwa ta amshi haihuwar tsinanne nake." Raba su na yi na miƙa Abdul na ce, "Maza ka fita zuwa Gumau ka samo min kayan nan." Dake ba mu rabuwa da mashin aiko suka fita da mungun gudu. Rezar na ɗauka a shago na kalli mijinta na ce, "Ka je ka kawo min kayan da kuka ajiye na zuwa asibiti." Watsar da hannu yayi cikin zafin rai ya ce, "Wannan mutumin banzan ya kashe wa kowa san ran shi na neman ilimin boko, na addinin ma ya ya ƙare a zalimin mutum kai. Wallahi ba dan darajar Kulwa ba sai na sanya sojoji sun mata rashin mutunci. Baka sanni ba ne. Rashin mutuncin kan sun yi wa juna. Wallahi ba a haifi namijin da zai wulaƙanta min iyaye ba a haye." Matan garin ko kowa ta zuba ido a ga yadda zan amshi haihuwa ina yarinya karama. Banda budewar idanu aikin manya na yi karambanin shiga. Ba da damuwa da su, don haka lokacin da Abdul ya zo tana dab da haihuwa na saka hand glove na duba na ga haihuwar ce a kusa. Ina ɗago kaina tana sauke katuwar nishi sai ga yaron ya duro.
Ɗaukar rezar na yi na yanke cibiyar, sannan na maza na ɗauki zaren ɗinki na ɗaura cibin, sannan na koma kan uwar na taimaka mata uwa ta faɗo. Na saka hannu na kwaso jinin. Kafin wani lokaci na gyara uwar tsaf da jaririn, sannan na duba kwalbar allura na mata, sannan na fito. Fitowa na yi da jaririn na miƙa wa innarmu, sannan na koma ɗakin na taimaka mata ta miƙe, na bata zani na ta ɗaura, sannan muka fita waje. Iya ta amshi haihuwar, ikon Allah, ashe dai abin ilimi ne. Kai ta yi dace ne kai, wanda suka fita ma suka fita ma ai haihuwar tana zuwa musu da matsala balle ita. Ku jira an jima ku ga sai kun yarda. Ban damu ba saboda aiki na ne, abin da na karanta ne amsar haihuwa. Wannan karɓar haihuwar ya janyo mana wasu irin ci gaba na musamman, domin kuwa mutanen da suke gudun mu su ne suke zuwa gurin domin duba lafiyar matansu. Shagon mu ko kafin wani lokaci komai ya ƙara bunƙasa, domin kuwa sayan kayan mu ake sosai. Duk ƙarshen sati sai mun yi sabon tsari. Kankace mai har kayan mu. Zaman Maryam ya dame mu, sai muka yanke shawarar ta shiga makarantar tunda akwai ana Bardo, tunda bata gama secondary ba. Kullum Abdul yake kai ta, idan za ta tashi ya ɗauko ta. Luluwa ita ma an sanya ta, mu ma mun samu yar ƙaramar freedom. Yola Modibbo family. Zane yake cikin yan uwan shi ana tattauna akan halin da Faiz yake ciki. Modibbo, ina ganin ka yi abin da ɗan ƙasa ya ce kawai, na bar mishi kamfanin jirgin ka da suke Poland wanda ka saka marigayi Jauro. Amma Hassan, ka bani mamaki, ta ya zan bar mishi wannan kamfanin bayan kai ma sanin kanka ne kuɗin da ke shiga ta wannan kamfanin yafi wanda yake shigowa ta kamfanin jirgin ruwan shi na Canada? Kai ko gonar audugan shi da take Akara ya fi aiki abin da ɗan ƙasa ya nema. Shiru Modibbo ya yi jikin shi a sanye, ya ce bai nema komai ba sai dai abu biyu. Na farko ya ce in bar mishi wannan Jauro Estate. Na biyu na sanya hannu a kwangilar da yaron shi yake so. To Alhaji, ka sanya hannun mana, in ji Hajjananne. Miƙewa Hajji Kubra ta yi murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce kawai ka bar shi ya kashe shi. Da ka rasa Jauro ka yi haƙuri. Sai da za ka rasa Faiz ne ba za ka haƙura ba. Girgiza mata kai yayi cikin damuwa ce tura mishi zaɓi, idan ya amsa to shi kenan. Bai rufe baki wayar shi ta yi ƙara, yana ɗauka aka ce ga yaron ka a asibitin ka. Hamdala yayi, sannan suka fita baki ɗayan na Rabi. Yau ake sunan Kuluwa, don haka tun safe innar mu ta so shiga gidan, ni ma na so shiga amma na fasa, na ce zuwa dare zan shiga. Can muna zaune da Maryam muna karatu, sai ga Lulu da gudu tana kuka, wasu mata sun daki innar mu. Saka hijab na yi muka shiga gidan, muka sami ta durƙushe kanta a ƙasa. Wasu mata suna cewa ɓarauniya, sai kin fidda abin da kika ɗauka. Uwar baba, matar baba Yawale, tana gefe da wani koɗaɗɗen zanenta wanda ya ji duniya, ita da mamar Kulwa suna cewa an saba hali shine daga zuwa har ta zari kuɗin adashin mutane, to wallahi sai kin fidda musu. Goggo Kanda ta ce ashe abin da ake faɗa gaskiya ne, daga zuwa har ta zari kuɗin mutane. Bakin ciki ya hana mu magana, zuwa na yi na riƙo hannunta ta miƙe. Insha Allah sai kun girba abin da kuka aikata. Ga mu ga duniya, Allah ya ba mu yawan rai, wallahi sai kun kasa daga ido kun kalle mu. Na ƙarashe maganar ina kuka. Addar mu mu je kinji, in ji Maryam. Ban fita ba sai ga Gwaggo Hajara ta ce wani kuɗi ake magana akai ina sallah. Nan suka gaya mata, aiko ta kalli ɗayar matar da ke gefe inda innar mace zauna ta ce tabbaye miƙo min kuɗin nan. Tabbayar matar baba Haruna ce, babu kunya ba tsoron Allah ta miƙa Gwaggo Hajara kuɗin. Da yake ba a garin take da zama ba, kuma ba ta da wani masaniyar akan abin da ake mana. Yanzu dan rashin adalci har kun manta da halin tabbayan, kuna ɗaura wa Zainab sata saboda ƙiyayyar da kuke nuna mata, wallahi kun yi asara. Duk abin da za ku yi ku yi, amma tabbas zakaran Habibu ya yi cara. Wato har da Habu da Yawala ake wulaƙanta su, Allah sai ya bi masa haƙƙinsu ciki ɗaya ba wasa ba, amma kin yi wa kanku. Ke ma tabbai don rashin imanin kina ji ana neman kuɗin bayan ke ce kika ɗauka kika ja bakin kika shiru don rashin imani. Sun santa masifaffiya ce, babu wanda ya yi magana, ga ta da tsayi sai ta iya ba wa mutum kashi. Haka taron ya watse ana gutsuri tsoma. Wata shirgegiyar mata wacce ita ce matar Baba Ira ta fito tana cewa daɗin abin ba mu ajiye tsohuwar budurwa ba, idan sun matsu su aurar da ita, waye ya sani ko har da uban a masu haƙe ta. Wannan maganar ya zama babbar magana, domin dai baba ya kai makura sai da aka sami mu unguwa, shi ma ya ce zai kai wa dagacin na Rabi, inda shi ma ya ce zai kai gurin mai littafi, shi ma kuma ya miƙa ga mai gunduma. Daga nan shi ma ya miƙa wa hakimi. Abin da ya mungun daga hankalin yan uwan baba kenan, domin duk cikin mutanen da za a kai su mai littafi ya fi su rashin mutunci. Zai iya sanya a zane mishi mutum ko mai girman ka, sannan ya sanya a kafta maka rashin mutunci. Nan suka shiga bawa baba haƙuri, abinka da mai sanyin hali sai ya ce ya haƙura. Aka dawo gida, sabon rashin mutunci suka kuma buɗewa. Bana Komi ba sai an daina wa babanmu magana ko da sallama yayi. Sannan ko zama yayi a gurin sai an baɗa toka. Idan masallaci ne ba a tsayawa. A sannu a hankali magana ya fito, ya babanmu yana da tarin TB, kuma daman tuntun suke faɗa ba a ɗauka ba, sai bayan da ciwon shi ya tashi yana tarin jini na fitowa. Kuma shi ma hakan ya faru ne ranar da suka je gidan mai anguwa, shine ciwon ya tashi saboda ɓacin rai. Wuyar da muke sha a hannun mutanen nan sai Allah, kuma ba komai ba ne sai jahilci. Kuma damuwarsu kar baba ya zama wani abu ko yaran shi, sai dai sun makaro. A cikin shekara ɗaya mun ci wata 4 babu labarin dakta banda ATM ɗin shi. Wallahi har manta nake da shi, sai idan na ciro kayana zan yi abu zan ga ATM ɗin shi. Murmushi nake kawai na kan ce, "Mrs Arrogant, ina kake? Ka bar ni da dukiyarka ina taɓarna da shi." Ko da yake rabona da taɓa kuɗin tun wata 3 baya, yanzu ba na taɓa kuɗin domin sana'ar da muke Allah ya sanya mishi albarka, ga cajin lanta mutane da muke yi. Uwa uba an fara zuwa guri na antenatal, abin gwanin tausayi, ana ƙin mu kuma ana zuwa gurin mu. Don tun ranar da aka yi wa innar mu sharrin sata, baba ya fushi mai zafi wanda ya ce ko mutuwa ya bai yarda yan uwan shi su zo gangawar shi ba. A yanzu ta kai ko barci muke, da zarar mace ta fara naƙuda za a zo kira na, Mubarak yake raka ni duk inda aka kira ni. Wannan ba komai ba ne sai only high ɗaukaka watan University of Toyo. Sanye yake da sita saboda dusar ƙanƙarar da ake musu a lokacin sanyi. Zaune yake a wani coffee shop yana shan kofi, amma idan da zaka tona zuciyar shi, tausayin Husna ce ta cika mishi ciki da wajen shi. Abu na gaba yadda zai cusa wa zuciyar shi ƙaunar Dibana, iya ƙoƙarin shi kenan. Yana gama sha ya ajiye kuɗi a ƙasar kwaf ɗin ya fita a shagon. Ƙofar church ɗin da yake kallo shagon ya je. Har cikin church ɗin take gaban Gomsik Jesus Christ ya durƙusa tare da rufe idanun shi, haɗa hannun shi ya dunkule, ya fara da cewa, "I don't know what is inside my mind, but Jesus, mention me in high people in it. Lord, I can't believe how many times I'm thinking about that girl. Lord, don't let any devils to cause any bad destiny for me. I'm just compassionately for her. Lord, forgive me and my family. Protect." Tashi yayi, sanya hannun shi a goshinsa da gefe da gefen shi, sannan ya sumbata ya juya zai fito. Tsohon da yake kula da wasu al'amuran church din ya ce, "Idan kaddara ta shata layin ta, to babu wanda ya isa ya kauce mata. Kai mai sa'a ne, ban taɓa yi wa wani magana ba, amma yau na yi maka. Ka yi ƙoƙari ka amshi duk abin da ya zo maka, mai kyau ko mara kyau. A cikinsu kuwa har da sabunta kanka da wasu shatin ƙaddararka. Duba tafin hannunka ka gansu, to su ne zanen ƙaddararka. Ta yiwu tun haihuwar ka ce take zane, ta yiwu daga baya ƙaddarar ta juya maka. Ko ma menene, tabbas kai ɗan baiwa ne, ba a cika samun irin ka ba. Miracles daga ƙwaryar idanunka kawai ya wadatar. Lallai akwai al'ajabi a duniyarka, akwai ɓoyayyen al'amari da babu wanda yake sanya tallata maka. Sai dai taki kaɗan za ka yi zai iya sauya maka ƙaddararka har abada. Kai ɗin ma'abocin tausayi ne da kyakkyawan yaƙini. Za ka yi nasara, amma dole sai ka samu jajirtacciya wacce ta san me ake kira da ƙaddara, wacce komai zafin bala'i za ta zame maka garkuwa, wacce ba ta da wani dogon addiction a kanka, wato buri. Yaro na, ka yi ƙoƙarin inganta gaskiyarka, ka yi ƙoƙarin ka riƙe amanar duk wanda ya tare da kai. Lallai ubangijin da muke bautawa ya ɓoye wata al'amari a rayuwarka." Haka tsohon ya juya jikin shi na rawa ya ce, "Yau mun gana, ba lalle ba ne wata rana mu ga juna. Ka yi haƙuri da yadda ƙaddarar ka ya zo a haka." Shiru yayi yana kallon hannun shi kafin ya ɗago kai, mutum ya ɓata a cikin church ɗin. A hankali ya juya ya bar gurin yana mamakin yadda mutumin ya gaya mishi. Tunawa da ya ai kawai irin wannan a cikin addinin su kuma da yawa Adam suka faɗa abu tamkar wata alfarma ce. Don haka zai iya kiran da mutumin da miracles mai al'ajabi, kuma zai soya abin da ya faɗa mishi ya tabbata ba da gaske ba. Tabbas zai iya yarda da hakan. Tattara zancen yayi ya watsa a gefe sakamakon tunawa da cewa canfi ne babu kyau, zai iya kai ga Yesu ya yi fushi da mutum. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.